Wa duk abin da suka ɗauko ga wancan lokaci, mutanenmu 'yan APC sun shafa ba su hito suka yi hito na hito da su ba, suka yi abin da suka yi, suka koma suka hake wasu Abuja. To shine suka so yanzu waɗannan gidaje biyu waɗanda za su ƙara ƙirƙirwa, waɗanda idan suka ce za su yi su ga yanzu, mun ji daɗi da suka hito da su yanzu. Wallahi wallahi Allah a wallahi in rayuwarmu za ta ƙare, wallahi sai mun yi hito na hito da su, mun gaya musu abin da suka nuhi ba gaskiya ba ne. Abin da ni sani, ya ce wai zonal nashi shi Aminu Sani Jaji wai yanzu shi a shugaban jam'iyya, assistant secretary shi Mansur Khalifa shine sakatare na jam'iyya. Wannan harka ce sun kai ta jahilci, wanda kuma ya kamata duk wani ɗan jam'iyyar APC ya Allah waddai da abin da suka yi, saboda ya nuna cewa su cikakkun daƙiƙai ne. Don menene a daƙiƙanci ciki? Ya za a aika zonal chairman na zone lokacin zuwa ba? Ina so al'ummar jihar Zamfara su sani, su murƙushe wannan fito na fiton da suka so su yi da shugabancin jam'iyya wanda an ka yadda da shi na Tukur Ɗan Fulani. Duk wata structure da za su kawo da sunan jam'iyya, ina kira ga al'ummar jam'iyyar APC na jihar Zamfara, musamman magoya bayan gidan Dr. Abdulaziz Yari da mai girma sanata Dr. Bello Matawalle, da su murƙushe duk wani wanda zai kawo musu wata structure tun daga mataki na ruwa har zuwa ga mataki na local government. Saboda idan muka bar wannan abun, ba wai waɗanda jagororin muka yi mawa ba, kan muka ba. Kuma mun san contract sun ka ɗauko ga PDP, kamar yadda PDP ta fasu wancan contract suka yi antifati, aka faɗi zaɓe, aka rasa gwamnati. Yanzu ma PDP ta ƙara ɗauko su a matsayin su yi mata aiki domin ta biya su, domin tasu buƙata. To mun riga mun gano, Allah ya taimake mu, cikin shekara guda da watanni kuka bullo da wannan. So wallahi tallahi, ko mu ko ku, babu wani yanzu wanda zai yi mana wannan abin da an kai na antifati.
Wato Honorable Babangida Damba, wanda ya shigo cikin wannan shiri namu na tashar Bahasan Online TV, shiri wanda muke kawowa duk sati na siyasa rigar 'yanci. Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri namu mai farin jini.
Barka juna.
To Honorable, ga turka-turka ta siyasar jihar Zamfara, inda muka ga jam'iyyar APC ta shiga wani yanayi na gidaje guda biyu, wato da gidan Sanata Kabiru Garba Marafa da kuma gidan Sanin Jaji, kuma a ɓangare sun haɗa kansu, su kuma waɗannan gidaje wato sun fita. Daga ma baya-bayan nan ma gidan sanata, wai gidan ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, wato Honorable Sanin Jaji, ya fitar da shugabanni na jam'iyyar APC. Wannan ba ƙalubale ba ne ba ga wato ainihin ita jam'iyyar APC ta jihar Zamfara?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai iko akan kowa da komi, da ya nuna muna wannan rana ta 14 ga watan Julai, wanda a daidai wannan lokaci da mai sauraro yake sauraron mu, muna tare da wannan gidan TV, online TV, Bahasan Online TV, wanda fitacce ne a kafar sadarwa. Alhamdulillahi, Bahasan, na ji daɗin wannan tambaya da ka yi mini ta wa'annan mutane da suka ɗauki wani ɓangaranci na gidaje guda biyu, kamar gidan Sanata Kabiru Marafa da shi gidan Honorable Aminu Sanin Jaji. Amma dai zan fara magana akan ita kanta kacokan shugabanci da aka ce sun fitar na jam'iyyar APC na ɓangaren Aminu Sanin Jaji. So abinda nake so al'ummar jihar Zamfara, musamman magoya bayan jam'iyyar APC kuma magoya bayan Dr. Abdulaziz Yari Abubakar da mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Kadimul Qur'an Dr. Bello Matawallen Maradun, minista na state minister na tsaro na ƙasa na yanzu. Alhamdulillahi, wannan mutumi na biyu da ka ambata, Honorable Aminu Sanin Jaji, ya san ni, na san shi, kuma yin hulɗa ta zamantakewa ta siyasa, ya sani babu abin kalan wani ba kalan abin da ban sani ba na wane ne shi. Abin da nake so in jawo hankalin mutane a nan, 'ya'yan jam'iyyar APC, kada ku manta shekara ta 2019 da ta gabata, lokacin da Allah ya ba jam'iyyar mu nasara, aka zaɓi Muktar Shehu Idris Kogunan Gusau a matsayin executive gwamna na jihar Zamfara. Kada ku manta waɗannan mutane su ne wancan lokacin suka yi wani gungu na wasu mutane waɗanda ake kira ƙungiyar GH ga wancan lokaci da ya gabata, suka hito da wani abu na hito na hito.
Sai daga baya al'umma suka gano cewa ba al'umma a tare da su ba, gurin su wani contract ne suka ɗauko na a fasa kowa ya rasa. Kuma cikin iyawa Allah, Allah ya tabbatar da Dr. Bello Matawalle a matsayin gwamnan jihar Zamfara. A wancan lokacin ya yi iyakayi ne na ganin cewa waɗannan matsaloli da suka samu ya an ɗunke su, inda ya nemi shi jagora Dr. Abdulaziz Yari domin a zo a nemi maslaha, domin su zo a zauna a zama cinciya maɗaurin ki ɗaya, kuma duka tare da waɗannan mutane da ka ambata, a Sanata Kabiru Marafa da shi Honorable Aminu Sanin Jaji. So in koma magana ka ta farko, ita magana wannan da Aminu Sanin Jaji ya ɗauko, ya samu dama ne ƙarƙashin jagorancin jajirtacce kuma ciyaman wanda an ka samu mai cikakken iko, wanda yake da certificate of return ta INEC, shine Tukur ɗan Fulani Mai Katako, wanda har gobe duk wanda a jam'iyyar APC a jihar Zamfara ya san babu wani wanda a jagora na jam'iyya a mataki na fati wanda ya wuce Tukur, saboda ita harka ta jam'iyya ba harka ba ce ta jahilci. I'm one time organizing secretary, na san abin da ake nuhi da jam'iyya cike da waje. Don organizing secretary ne na wata jam'iyya, kuma jam'iyyar nan da ne organizing secretary ta ga wancan lokacin jam'iyya ce wadda tana da ƙarhin gaske, NNPP. So wani ya hito da wani abun da an na jahiltar da mutane ko siyasantar da mutane, ɗaukar Zamfara ana ganin har yanzu misali mutane ba su waye ba da menene ake kira siyasa. Idan ka ce yanzu matsayinka na kai Aminu Sanin Jaji, wanda ya ɗauki tikiti ya baka ka zama member House of Representatives shine Honorable Tukur Ɗan Fulani, ciyaman mai cikakken iko na yanzu, wanda mun ka sani da yanzu da gobe, ba mu sanan ma abin da gaba za ta yi ba in an ce an yi wani congress. Amma dai ga yanzu iskan da ka bugawa, babu wani wanda yake da wata takarda tabbatatta ta zama ciyaman halattacce na jam'iyya in ba Tukur Ɗan Fulani ba. Sun yi amfani da wata ƙarya wadda suka yada, suka yi sponsoring wasu daga Galadima Ward waɗanda ba ma 'ya'yan jam'iyya ba ne, ba su da mukamai ga fati na mazaɓa, waɗanda aka yi amfani da su suka ce wai sun yi impeachment ɗin shi mai girma ciyaman na fati na yanzu, Tukur Ɗan Fulani Mai Katako. Alhamdulillah, mutanen nan mun yi hira da Dr. Anas Sani Anka, nace na ƙalubalanci wannan cirewa da aka ce mutanen mazaɓar Galadima Ward ne, mazaɓar da Tukur Ɗan Fulani ya hito, na ce ƙarya ce. Nace na aza ₦200,000, kuma ko yanzu na ƙara aza wasu ₦500,000. Duk wani wanda yake da wata takarda da cikakken iko daga Galadima Ward wanda ya tabbatar da shi ɗan jam'iyya ne wanda yake cikin EXCO na mazaɓar da Ciyama Alhaji Tukur Ɗan Fulani ya hito, ya ce ya faɗi suna ne da mukami ne, ya ce ya sa hannu cewa an cire ciyaman na fati, ni kuma zan zo in bada 500,000. Har ni wannan program yanzu magana gada ake wata guda ko zuwa wata 2 da ake ciki yanzu, ba a samu wani ɗan Galadima Ward wanda ya zo ya ce lallai shi halattaccen ɗan jam'iyya ne daga Galadima Ward, EXCO ne wanda ya cire shugaba na jam'iyya. So amma shi Honorable Aminu Sanin Jaji, abubuwan da ya yi waɗanda shugabanci na jam'iyya tun daga mataki na ward ɗin shi a Birnin Magaji suka tabbatar da ya yi anti-party, mutanen shi sun yi anti-party, yasa duk wannan matsala da ake ciki ta rasa wannan dama da aka yi ta wannan zaɓe da aka yi na Dr. Bello Matawalle wanda ya gabata 2023, an rasa wannan nasara ce ta dalilin Honorable Aminu Sanin Jaji. Kuma ya kasa zuwa ya yi facing committee ya tabbatar musu na mazaɓa ce da cewa abinda aka kalubalanta ce ba haka bane. Da wannan ne jam'iyya tun daga mataki na Birnin Magaji suka kai ƙarshen cewa su kore shi daga jam'iyya, kuma suka yi abin da yake ƙa'ida ga constitution na party, suka fara daga mazaɓa. Dama ga ƙa'ida idan ka kori mutum daga mazaɓa, za ka zo ga local government a tabbatar da koran nan. Haka zalika local government ta Birnin Magaji ta tabbatar da korar Honorable Aminu Sanin Jaji. Haka zalika state, kowa ya gani da state secretariat gaba ɗaya ta yi prior list wanda ta tabbatar da ta amsa wa'annan kora da an mai kashi uku. So abin da ya sama kaga har yana iya amfani da wata dama, ganin cewa duk abin da suka ɗauko ga wancan lokaci mutanenmu 'yan APC sun shafa ba su hito suka yi hito na hito da su ba, suka yi abin da suka yi, suka koma suka hake wasu Abuja. To shine suka so yanzu wa'annan gidaje biyu wa'anda za su ƙara ƙirƙirwa, wa'anda idan suka ce za su yi su ga yanzu, mun ji daɗi da suka hito da su yanzu. Wallahi wallahi Allah a wallahi in rayuwarmu za ta ƙare, Wallahi sai mun yi hito na hito da su, mun gaya musu abin da suka nuhi ba gaskiya ba ne. Abin da ni sani, ya ce wai zonal nashi shi Aminu Sani Jaji wai yanzu shi a shugaban jam'iyya, assistant secretary shi Mansur Khalifa shine sakatare na jam'iyya. Wannan harka ce sun kai ta jahilci, wanda kuma ya kamata duk wani ɗan jam'iyyar APC ya Allah waddai da abin da suka yi, saboda ya nuna cewa su cikakkun daƙiƙai ne. Don menene a daƙiƙanci ciki? Ya za a aika zonal chairman na zone local government huɗu, muna da local government 14 da mazaɓa 147, wai wani zonal don yana cikin structure da an ka taimaka ƙarƙashin shi jagorancin Dr. Bello Matawalle aka sa su cikin structure, wai a ce babu ga deputy, in ma haka ne sai a ce wai wanda a zonal wai shine zai zama chairman, ko a ce wai sakatare na party. Kaga hauka ta shiga ciki. Kana abin da nake so mutane ma su lura, shin shi wanda yaka cewa yana da wani function cikin jam'iyyar APC, shi dan jam'iyyar APC ne? Abin da nake so ma in yi kira ga shi wannan shugabanci na Tukur Dan Fulani, wanda Allah ya ba shugabancin jam'iyya na yanzu, ya yi amfani da damar da Allah ya ba shi, ko mu yi hito na hito da shi, ya ɗauki matakin da za mu ga national ta tabbatar da wannan magana da an kai ta kora su ba 'yan jam'iyya ba ne. Saboda lokacin da Sanata Shehu Sani yana ƙalubalantar gwamnatin 'yan Rufa'i bayan gwamnati guda ce, lokacin da 'yan Rufa'i suka kai ƙarshe daga ward zuwa local government, aka kori Sanata Shehu Sani kuma ya zama korari. Kowa ya gani ga duniya, ya hito ya yarda da korar da aka mashi, kuma ya ɗauko jam'iyyar shi PRP. Da ƙarshe da ya shiga PRP, me ya faru gare? Faɗuwa ya zaɓe. Saboda haka abin da nake so su gane, idan har su sun yarda da cewa ai su wasu ne suna da magoya baya, su bar jam'iyyar APC. Idan Allah ya ba mu aron lokaci 2027, su ɗauko jam'iyyunsu su zo su tsaye da 'yan takara. Muna cikin jam'iyyar mu ta APC, mu zo mu kara da su a bambance zare da abawa.
Honorable, wa'annan gidajen gaba ɗaya, da na Sanata Marafa da kuma na Aminu Sanin Jaji, suna ikirarin cewa duk tare da su aka kafa jam'iyyar APC, don haka suna nan a cikin jam'iyyar APC, ba za su bar jam'iyyar APC ba.
To ai alhamdulillah, abin da ya sa ni ce maka shine ya nuna cewa su ba kowa ba ne. Ga ka'ida ta siyasa, idan ko da an ɗauko siyasa da kai, balantana cikin su, wallahi akwai da yawa lokacin ma da aka fara. Ka tuna wannan jam'iyyar APC maja ce aka yi 1999, mutanen su da yawa yanzu waɗanda ka nuna wani hito na hito 1999 ba tare muke da su ba. Idan yanzu ka ɗauki kamar Sanata Kabiru Marafa, a PDP yayi takara 2011, ya kasa samun tikiti a jam'iyyar PDP, jam'iyyar da kowa ya sani mu daga 1999 duk wanda yake cikin ANPP to ya rena wanda a jam'iyyar PDP, saboda bambancin mu wallahi tsakanin mu da su kamar sama ne da ƙasa. So ka duba irin wancan lokacin 2011, a ce irin party jam'iyyar PDP ta kasa ba Sanata Kabiru Marafa tikiti, amma saboda ga lokacin wanda aka tunanin jagora ne na wancan lokacin, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, ya yi abin da ya yi ga lokacin, muna mashi biyayya kamin mu gane wane ne Sanata Ahmad Sani Yarima Bakura. Ya so Katuka ya yi takara, ya hi shi cancanta, ya hi Kabiru cancanta, ya hi Kabiru capacity zama ya zama sanata na santarar. Don ina tabbatar ma ga wancan lokacin, ga wannan guguwar da ta taso, kowa an katse da ko wanda bai kai capacity ma a ce shi Katukan Tsafe ba, ba Kabiru ba, wallahi zai ci zaɓe, saboda wata guguwa ce ta taso ta ganin cewa wancan lokacin jagoran da an ka tsaye, Sanata Abdulaziz Yari na yanzu, mutum ne wanda tun daga sakatare na fati har zuwa ga ciyaman na fati mutum ne wanda ya yi abin a zo a gani. So lokacin da ya hito ya yi takarar gwamna, shi yasa al'ummar jihar Zamfara suka ga ya lokaci ne na su so su mai mashi da biki. To saboda haka idan ka ɗauka yanzu Sanata Kabiru Marafa da aka zo yanzu aka haɗu, wannan jayayya da suka so su zo su yi da ita na jagororinmu Dr. Bello Matawallen Maradun.
Honorable, sun ce wannan jayayyar ma kamar ku kun ka fara yin ta, saboda kun kira taron masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC, amma ba ku tura masu da katin gayyata ba. Shi Honorable Marafa abin da ya faɗa kenan, haka kuma ɓangaren Aminu Sanin Jaji. Don haka shi yasa sun ce to bari su yi amfani da wannan damar, tun da shi Honorable Dan Fulani mai katako kusan daga ward an sallame shi, don haka bari su zo su taimaki wannan jam'iyya.
To ai ba Hassan, ya kamata su masu saurare na zan ƙara tunatar da su abin da suka sani kuma su koma su bibiye shi. Ko da yanzu jam'iyya ta yi taron masu ruwa da tsaki, Bata kira Sanata Kabiru Marafa ba, bata kira Aminu Sani Jaji ba, tana da dalilanta idan ma ta yi amfani da ni abin da nake tunani. Dalili na farko, Sanata Kabiru Marafa shine ya ikirari ya ce shi capacity siyasa ta yi tsakanin shi da Ikira Aliyu Bilbis, sanatan da ya kada shi, kamar sama ne da ƙasa. Ya ce akwai yaron shi Muzakiru Sidi Bawa, za mu iya baku bidiyon da ya yi magana a inda ya yi magana lokacin da aka zo kamfen na cewa Muzakiru Sidi Bawa yaro ne na ƙasa-ƙasa, bari ma ya ga wani yaro ne na ƙasa-ƙasa zai iya haɗawa da Ikira capacity Ikira Aliyu Bilbis. Ya ce ya ɗauki yaro ne na ƙasa-ƙasa Muzakiru Sidi Bawa, idan wannan Ikira Aliyu Bilbis ya kada Muzakiru, automatically shi ya bar siyasa, ya bar jam'iyya. So kaga mutumin da ya ce maka ya bar siyasa, yanzu ko da an yi taron masu ruwa da tsaki, mi Allahi idan ba a gayyace shi ba? Number one kenan. Kada shi Aminu Sani Jaji da kaka magana, ya mutumin da an ka kora wanda ya yi antifati ya hana nasarar da ya kamata a samu na zaɓen da aka yi na Dr. Bello Matawalle wanda ya gabata, 'yan suka yi antifati na gida, tunda ita PDP ta sani tsakaninmu da ita kamar sama ne da ƙasa. Wallahi PDP ba ta da capacity da takacin zaɓe, ko mutanen su na PDP wallahi sun haɗi in babu mutanen su waɗanda na yi antifati na waɗanda gidajen biyu da yanzu Allah ya tona mu asiri suka ƙara hitowa da nuna waɗannan manuhohin nasu, ita PDP ta san ba ta iya cin zaɓe jihar Zamfara. Kuma ina tabbatar ma da ga dama nan ne yanzu da Supreme Court ta bayar na cewa local government za su ci gashin kansu, dole zaɓe za a yi. Zaɓen da za a shiga na da 'ya'yan jam'iyyar APC da PDP za a bambance tsare da abawa. Abu na biyu da nake so su sani, ko da wannan taro mai ruwa na masu ruwa da tsaki ba a faɗa musu ba, mahi akasari taro akan faɗe shi ne ta kafafen sada zumunta ko ta gidan rediyo ko kuma a saka takarda. Idan an saka takarda, in kai halattaccen ɗan jam'iyya ne, ga makwabcinka ma in ka je jam'iyyar ka za ta abu, in dai ka amsa sunan ka ɗan jam'iyya ne, ya kamata ka halarci wannan taron. Ina da tabbaci akwai waɗanda ga wasu suka ji cewa za a taron nan amma sun halarce shi. Amma su waɗanda da APC ta mariga da wando sun ka amfana, sun buge wasu Abuja, wasu su sun buge wasu Kaduna, ba su ma iya shigowa Zamfara su ga al'umma. Duk istila'in gada ake na kunci, babu wani wanda zai faɗa ma da Aminu Sani Jaji da shi Sanata Kabiru Marafa ya sharban Kabiru Marafa da a ce maka yana yan duton daji. Kwana nawa yaka zuwa yayi yan duton daji? Ina aka haihe su? Su ɗan ina ne? Shi Aminu Sani Jaji kwana nawa yaka zuwa yayi jihar Zamfara? Kana wannan jagoranci da suke so su kalubalanta na waɗannan jagorori guda biyu, su sani da yanzu da gobe waɗannan jagorori da Allah ya ara ma lokaci sai dai su yi hankuri, saboda Sanata Abdulaziz Yari yana abun da al'umma suka so, wanda yake tausaya ma al'umma kowa ya gani. Honorable Minister kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawalle yana abun da al'umma suka so, bai mance da al'ummar shi ba. Saboda haka su ko watan azumin da ya gabata akwai cikin su waɗanda abin da za su taimaka ma ko waɗanda ka goyon bayan su suka kasa. Su ko waɗanda jagorori jihar Zamfara suka taimako da mazaɓu 147. Su kuma wasu selected 'yan tsararrun mutane ne da suka cewa magoya bayan su suke taimako. To saboda haka ya za su haɗa capacity Abdulaziz Yari da capacity Dr. Bello Matawalle da capacity Aminu Sani Jaji ko Sanata Kabiru Marafa? Yanzu shi ba aya bace ga al'ummar jihar Zamfara su gano Sanata Kabiru Marafa ba kowa ba ne. Me yasa bai ci zaɓe ba? Ai duk da mutane da an ba mutane hankuri, an ba mutane magana cewa shi yana da mutane ne na ƙashin kai ne 2011. Bukata ce an ka nema gare ganin cewa yana da mutane ne, aka nemi buƙata, ba ni tuwo in baka manja aka yi. So mun ci. Me yasa yanzu wannan buƙatar ta mutanen da aka gare, me yasa ba su zaɓe shi ya ci zaɓe ba? Kane shi kan shi Aminu Sani Jaji, lokacin da aka yi zaɓe aka tsayar da wannan ɗan madamin Birnin Magaji, ƙuri'un da ya samu wancan zaɓen na lokacin squad ɗin koguna, shi Aminu Sani Jaji ya same su. Saboda haka dukkan su a yankunan su da Birnin Magaji da Ƙauren Namoda, Aminu Sani Jaji zai ce babu wanda ya hishi capacity, ya hishi cancanta da yan tsaye da shi a jam'iyyar APC zai iya samun tikiti. Kane shi Sanata Kabiru Marafa zai ce a santarar Gusau, Bungudu, Tsafe, Maru, zai ce akwai babu waɗanda na hishi capacity waɗanda in an ka tsaye da su za su cin zaɓen. Ya tuna kamin shi ya je sanata wasu ba su riga shi zuwa ba. Aminu Sani Jaji kamin ya je House of Representative wasu ba su riga shi zuwa ba. Ina so al'ummar jihar Zamfara su sani, su murƙushe wannan fito na fiton da suka so su yi da shugabancin jam'iyya wanda an ka yadda da shi na Tukur Dan Fulani. Duk wata structure da za su kawo da sunan jam'iyya, ina kira ga al'ummar jam'iyyar APC na jihar Zamfara, musamman magoya bayan gidan Dr. Abdulaziz Yari da mai girma Sanata Dr. Bello Matawalle da su murƙushe duk wani wanda zai kawo musu wata structure tun daga mataki na ruwa har zuwa ga mataki na local government. Saboda idan muka bar wannan abun, ba wai waɗanda jagororin muka yi mawa ba, kan muka ba. Kuma mun san contract sun ka ɗauko ga PDP, kamar yadda PDP ta ba su wancan contract suka yi anti-party, aka faɗi zaɓe, aka rasa gwamnati. Yanzu ma PDP ta ƙara ɗauko su a matsayin su yi mata aiki domin ta biya su, domin tasu buƙata. To mun riga mun gano, Allah ya taimake mu, cikin shekara guda da watanni kuka bullo da wannan. So wallahi tallahi, ko mu ko ku, babu wani yanzu wanda zai yi mana wannan abin da an kai na anti-party. Ko dai ka batta ka ɗauko wata jam'iyya yadda Sanata Shehu Sani ya ɗauko PRP, ko wallahi mu da kai. Wannan shine gaskiyar magana.
To masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, kuna jin tattaunawa tare da wato ɗan siyasa jigo kuma a cikin jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, Honorable Babangida Haruna Damba. Zango na biyu kuma zango na ƙarshe, tambayar da nake so in kammala da ita ta kusan biyu ita ce wannan rikicin da ake ta yi, tunda ƙalubale ne kuma ka ce ba ƙalubale ba ne ba. To menene mafitar wannan da za a samu nasara domin ci gaban jam'iyyar ku ta APC?
To alhamdulillah, ba san abin da yasa ni ce maka ba ƙalubale ba ne. Saboda inda sun ɗauko shi lokacin da zango ya zo na ƙarshe na siyasa, to sai in ce muna da ƙalubale kamin mu ɗunke wannan ƙalubalen. Amma tun da yanzu mun haska ma mutanenmu, mun yi kira ga mutanenmu da su kasu yadda su ba su kowace irin dama tun daga mataki na ruwa su zo musu da wani yaudara na wani abu na jagoranci na jam'iyya wanda ba ƙarƙashin mai girma ciyaman halittacce mai certificate of return, shine Tukur ɗan Fulani. Abinda an mahita ta ƙarshe shine su kuma ga waɗannan jagorori na gida biyu, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar da minista na tsaro Dr. Bello Matawalle, su sani cewa idan suka bar waɗannan mutanen suna ɗauko contract daga wata jam'iyya suna zuwa suna yin zagon ƙasa, su sani Allah zai tambaye su. Saboda su muka yadda muka ɗauki alhakin jagorancin mu muka ba su. Saboda haka mu za mu iya iyakai mu a matsayin mu da muke zanne tare da magoya bayan mu muke kwana a jihar Zamfara, ba za mu taɓa yadda wani ɗan a fasa a rasa ɗan jihar Zamfara mazauni Abuja ko mazauni Kaduna ya zo ya gaya mana wani abu da an na ƙarya. Aminu Sanin Jaji ya sani, mun sani, Ali MC suna Sura Zaro mai gaba gare suka waɗi kwana 10 kamin a yi zaɓen Dr. Bello Matawalle cewa su ba za su yi ba, anti-party za su yi. Kuma sun yi wancan lokacin, kuma yanzu su dawo su yi anti-party na jam'iyya. Ai ina faɗa ma ba Hassan, tun matakin da baka tunani mu ɗauka. Ina tabbatar ma ga wannan kira da muka yi ga 'ya'yan jam'iyya, especially na wa'annan wa'anda a jagoran da aka yadda da su. Saboda idan ka kalli structure, idan aka ce maka ɓangaren Abdulaziz Yari, aka ce maka ɓangaren Matawalle, a haska ma mutanen da an mabiyansu, sai ka ɗauka wa'yan jagororin masu ƙaryacewa suna da wani function, Sanata Marafa da shi Aminu Sanin Jaji, sai ka duba kowace local government wane ne an mabiyinsu. Wallahi ina tabbatar ma dukkan su, wallahi babu wanda za su kawo ma mutum biyu wallahi a mataki na local government 14 a ce ma ɗan siyasa ne. Idan ka ɗauki what 147, ina tabbatar ma da ba Hassan babu wani cikin su wanda ya iya kawo ma wani jigo a mazaɓa 147 waɗanga mutanen da suka son su ɗauko wata jayayya. Ni ba wanga jayayya wadda kaka ko ka ɗauka jayayya, ina son ku sani contract ne sun ka an so ga jam'iyyar PDP, kuma mu ba za mu yadda ba. Sun yi lokacin da sun ka ɗauko shi lalle wancan lokacin da Dr. Bello Matawalle suka yi zagon ƙasa, amma kowa an yi walƙiya, kowa ya ga kowa. Yanzu ina tabbatar ma da ba Hassan, Allah shi ba mu auren rai da lahiya 2027, tun daga yanzu da suka ɗauko wannan abu za mu ci gaba da ƙalubalanta su har lokacin da suka gano cewa abin da suka nuhi ƙarya ne, ko ba wanda zai compromise da su. Magana wani ya compromise a kira wani a ba kujera, an auna an gano capacity kowa. Wanda duk ya yarda da cewa lalle yana da capacity, to ya koma wani wuri ya ɗauko wata jam'iyya, mu haɗu da shi mu goga. Idan yayi da labarin, to sai wani lokaci idan muka zo magana sai mu ce lalle wani da muka jinjina nauyi ne ya bar jam'iyyar APC ya ɗauko wata tahiya kuma ga ta yayi nasara. Wannan shine gaskiyar magana.
To duba da ƙarancin lokaci, a gurguje cikin minti 1, wani kira gare ka ga 'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara?
To abin da muke kira ga 'yan jam'iyyar APC, kowa ya san adawa ba ta da daɗi, so ya haƙuri da lokacin da Allah ya kawo da wannan jaraba da ta Allah ya nuhi mu da ita, ta rasa cewa gwamnatin da ta shuɗe ta yi abubuwa na a zo a yaba, kama da ba mutane mukamai na gwamnati da ba da tallafi ga mutanen da ka sana'a masu ƙaramin ƙarfi kan hanya, Wanda gwamnatin Dr. Bello Matawalle ta yi iyakayenta, haka gwamnatin Abdulaziz da ta shuɗe ta yi iyakayenta. So ya hankuri da wannan abu da suka yi, alhamdulillahi, ƙarin jin daɗi duk wanda a ɗan jam'iyyar APC, saboda jajirtattun shugabanni waɗannan guda biyu, Abdulaziz da Honorable Minister Bello Matawalle, ba su himu riga ba, ba su himu ruhin asiri ba. Duk wani abu da ake buƙata na ruhin asiri Allah ya bamu da gwamnati waɗanda har 'yan gwamnatin ga sunan suna yin bidiyo suna faɗin cewa ba inda ɗan APC zai hito ya yi magana, kai ka buɗe baki don kana PDP kana da gwamnati ka yi magana. So wannan ba ƙaramin abin godiya ba ne ga Allah, kuma su yi haƙuri tun daga waɗannan zaɓuɓɓuka da za a yi na local government, idan an sa su za dama za ta dawo na ciyamoma na ƙananan hukumomi. Ina tabbatar musu da in Allah ya so ba za a ba da kowane irin room wanda za a ce jam'iyyar PDP ta ci wani matsayi a wannan takara da za a yi har mataki na kansala wangama da za a yi na ciyamoma na fati. Tun daga lokacin insha Allah al'ummar jihar Zamfara, musamman magoya bayan jam'iyyar APC, za su samu sauƙi a mataki na kowace local government idan wannan shugabanci Allah ya tabbatar da shi na zaɓuɓɓukan da za a yi ba da jimawa ba. Insha Allah tun daga nan za a rage raɗaɗin cewa babu gwamnati. Alhamdulillah, ga gwamnati da ita da babu kusan ban raba, ban san bambancin zare da aba ba. Wannan shine kira na gare su. Fatan mu Allah shi ba mu yawancin rai, Allah shi kawo muna dawwammamen zaman lahiya a jihar mu ta Zamfara da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya. Abinda a alheri a wannan jiha tamu, Allah ka tabbatar muna da shi, akasi Allah ka nisance mu da shi. Wassalamu alaikum wa.